Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shirin ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Baibai, wallafar Gimbiya Ado Bayero. Inda a shirinmu da ya gabata, idan za ku iya tunawa, mun tsaya ne a daidai inda muke ba ku ɗan takaitaccen tarihin Mahmud da kuma tarihin karatunsa, inda muka ce a lokacin yana karatun zama likita a ƙasar Germany. Bai dogara da abin da ake bashi na scholarship ba, domin ko yana haɗawa da aikin neman kuɗi. Duk abin da ya samu ya ɗauna amfaninsa, inna yake aikawa. Sai da ta fara yi masa faɗa, tana cewa ya daina takurawa kansa, shi da yake karatu a ƙasar da ba tashi ba, ai abin da ya bar musu ma ya ishe su. Har waya ya sa ƙaninsa ya haɗa a gidan don ya riƙa gaisawa da su. Shi yasa kullum in nake sa masa albarka da addu'ar Allah ya bashi sa'a a rayuwa. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A Germany Mahmud suka haɗu da Bello, shi mutumin Kano ne. Kasancewar fanni ɗaya suke karanta, shi ne yasa jinin su ya haɗu sosai, gidansu ɗaya, tare suke yin komai. Sun ɗauki kansu kamar ƴan uwa, da yake duk inda mutumin Kano yake baka raba shi da harkar kasuwanci. Kuma shi Bello ubansa ɗan kasuwa ne, ya ba shi jari tare da shawarar ya duba abin da ake buƙata nan Najeriya, ya ringa siya yana aikowa da shi ana siyarwa, suna samun riba. Bello bai tsaya kasuwancin abu ɗaya ba, duk abin da yayansa ya faɗa masa an fi buƙatarsa a lokacin shi yake siyowa ya aiko da shi. Hakan ya sa ya janyo Muhammad cikin harkar, tare suke komai, dan an ce biyu ta fi ɗaya ko da na gyaɗa ne. Hakan ya sa suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suna tafiyar da rayuwarsu. Gashi duk neman kuɗin da suke yi, ba su taɓa wasa da harkar karatunsu ba, domin kuwa abin da ya kawo su kenan. Bayan kammalawar karatunsu, asibitoci da yawa a can sun ɗauke su aiki da albashi mai tsoka saboda ƙwazonsu. To amma Mahmud yana da ƙawazucin gida, ba zai iya zama ya bar iyayensa da danginsa ba. Maraicin sai ya yawa. Ya san inna tana buƙatar sa a kusa, domin sun ce sau ɗaya za su ba shi hutu a shekara, shi yasa ya ƙi karɓar tayinsu, kuma yana ganin in yi haka ya ci amanar gwamnatin ƙasar, tunda da kuɗin ƙasa aka biya shi ya zo don ya yi karatu ya taimaka wa ƙasarsa. Ganin haka ya sa Bello ma ya ƙi zama. Bayan dawowarsu suka fara aiki a asibitocin gwamnati. Mahmud ya so a bar shi a asibitin Guru, to karatunsa ya fi matsayin ƙaramin asibiti sai babba. Da aka kawo shi Aminu Kano Teaching Hospital, fara aikin sa ke da wuya, asibitoci masu zaman kansu suka fara zawarcinsa, kowa na so ya zo ya masa aiki, dan an san akwai gwaggwabar riba ajiye manyan likitoci irin su. Wani asibiti mai suna Helping Hand Hospital na wani abokinsa, yayin Bello ya kuma ba su wuƙa da nama, su ne directors na wannan asibiti. Da yamma kawai suke zama, sai kuma ƙarshen sati, da yake da safe suna Aminu Kano. To alhamdulillahi, Helping Hand sun samu mutane fiye da zatansu, da yake Allah ya yi Mahmud da Bello matasa ne masu hazaƙa, san ba su da lalaci, daga abin da suka sa gaba da gaske suke yi, ba ƙwangi, shi yasa suka samu nasara ko ina. Zaman Mahmud a Kano bai rage komai ba na kulawa da ƴan uwansa. Duk ƙarshen sati, in dai ba wata ƙwaƙƙwarar hujja ba, a guri yake hutunsa. Bayan dawowarsa ya aurar da ƙanwarsa Fatima, shi ya mata komai na kayan ɗaki kamar mahaifinsu na nan, sai albarka ake sa masa. Bayan aurar da Fatima, ganin Mahmud ya haɗa dukkan abin da ya kamata cikakken namiji ya haɗa, innasa ta fara damunsa da shi ma ya daure ya aure. Zancen kenan kullum idan ya je guru yakan ce ta yi haƙuri, bai kai ga samun matar da suka daidaita ba ne. Ana haka Allah ya haɗa su da Jidda, lokaci guda ya tabbatarwa da kansa ya yi mata. Tun fara soyayyar Mahmud da Jidda, kusan kullum sai ya je wajenta, ba wata maganar ɓoye-ɓoye. Jidda ta saki jiki da shi, suna sharɓar soyayyarsu. Kowa na gidan Yaya Kabir ya san matsayin Mahmud a wajen Jidda, har shi yayan. Ganin yadda take rawar jiki idan ya zo, ba ta iya ɓoye soyayyarsa a gaban kowa. Yayan dai ya zuba musu ido ya ga yadda za a ƙare, tunda ya san Ba za a karke da daɗi ba saboda zancen Faruk. Su ko masoya sun dasa sabon tubalin ƙauna, kullum likafa sai ci gaba take ta yi, ba wani ɗa namiji da Jidda ke kallo sai shi kaɗai, kamar yadda ta faɗa. Ya mamaye dukkanin wani sarari a zuciyarta, kai hatta jini da tsokarta san Mahmud ne ke gudana a ciki. Ba ta da zance sai nashi, shine gwaninta, hatta ƙawayenta sun san Mahmud ne tauraro. Hotunansa album guda ya haɗa mata, haka ita ma ta haɗa masa, ga wani ƙaton lamination kamar ka kira shi amsa. Daidai saitin gadanta, shine ya zame mata madubin dubawarta a koda yaushe. Koyaushe zuciyarta na ɗaukin ganin sa ya zo domin su sha hirarsu, wani sa'in har fita ma suke tana nuna masa gari, duk da ɗaiwarsa a Kano bai san gari ba sosai. Gashi Mahmud baya gajiya da hidima da ni, ba irin abin da baya siya min, amma ne san wannan ba shi yasa nake son sa ba, tun kafin shi ya Faruk yayi min fiye da wannan ma, amma zuciyata bata karkata gare shi ba. Mahmud kuwa komai kankantar abu idan ya bani girman sa nake gani, da kyautar ta fito daga hannunsa so nake kamar na haɗiye ta, saboda kawai daga hannunsa ta fito. Sa'a ta ɗaya lokacin ya Faruk yayi dogon zango bai zo ba, aiki ya kace masa a Lagos, daga nan yayo Kano, a tsaye kwanansa biyu ya tafi China. Sai dai yana yawan bugo min waya, wani zubin ina gun sai na ce yara su ɗauka su ce bana nan. In na ɗauka ma hirar bata wani armashi, dan bana ba shi dama yadda ya kamata, har ƙorafi ya fara min, ko wani laifi ya min bai sani ba, nake share shi. Ni dai na ce masa ba abin da ya min, ya ce to sarauta ce ta motsa, ranke daɗe, a ringa yi min sassauci fa. Kyale shi kawai nai, kafin lokacin da za a yi zube ban ƙwarya, duk wannan abun ban taɓa yi wa Muhammadu zancen Yaya Faruk ba, ban ma taɓa bashi wata ƙofa da zai yi zargin akwai wani bayan shi ba, shi yasa sam na yarda na haɗa shi da ƴan uwana sai ƴan gidan Yaya Kabir kawai. Anan haka Anta Amina ta haihu, ta samu ɗa namiji a asibitin Mahmud ta haihu. A lokacin da ya ɗauki bebin ce min yayi, kai ina ma namu ne. Cikin wasa ya ce min, Jidda, yaushe zaki haifa min nawa bebin ne? Na fa fara tsufa, gaskiya ina buƙatar bebi da wuri. Na ce ranka shi daɗe Mahmud, ka zo ka karɓa. Ya ce ko yanzu, da gaske nake, ba zan iya jira na tsawon lokaci ba, a shirye nake da turo iyayena a tsaye da magana. A tsoronta na ce masa, da gaske kake Mahmud? Na ga fa mu daɗe ba, har da za a fara zancen aure. Ya ce, a wajenki kenan, ke kike ganin yayi wurin mu fara zancen aure, Jidda, tunda zuciyoyinmu sun amince da juna, komai za a yi maya a gida, baki ga na fara manyanta ba ne? Kawai matata nake so. Cikin kunyar maganarsa na ce, ka ɗan ƙara bani lokaci, kaga mun riga mun yi da baba sai na gama makaranta zan yi aure. Ka bari idan na kai level 2 sai a yi maganar. Ya ce gaskiya ni ba zan iya wuce wata 6 ba. Duk abin da za ki yi ki yi nan da watan Jun, ko ba kya so za mu zo da komai na aure. Na ce to Allah ya nuna mana. Muna ta shirye-shiryen suna ni da Hadiza, ita ke tsara mana komai. Walima ma za mu yi a ranar sunan. Anta Amina ta ce wai bikin me kuke shiryawa haka kamar wata haihuwar fari? Kabir na ta biye muku har da wani yayin suna. Na ce anti ke dai ba kya son biɗa, mu ko kin haɗu da mu. Allah ya ba mu kyautar wannan zankaɗe ɗan ɗaki ce ba za mu yi godiya gare shi ba. Kin ga da yaya yake murna haihuwar nan? Ya ce sunansa zai sa wa bebin, ba dole mu karrama yayanmu ba, har 'yan police band muka ɗauko. Anti ta ce to ai sai ku ta yi. Mahmud ya zo barka, ya haɗa wa bebi kaya kala-kala har kala 10 da irin abun koyon zama na yara, sannan ga leshi da sufa na mai jego, ni kuma ya mini leshi iri ɗaya da Hadiza na fitar suna. Na yi masa godiya sosai, na shiga da shi falo. Yaya Kabir da Anta Amina suka ƙara masa godiya, na ɗauko masa bebi muka fita. Yaya Kabir ya duba Anta Amina ya ce, ni fa na fara tsorata da wannan lamarin na Jidda, na ga fa da gaske take son Mahmud ɗin nan. Shi kuma har zancen yana so ya turo iyayensa ya min. Ce masa na yi ɗan dakata, na rasa to abin da zan ce masa. Gaskiya dole a taka wa Jidda burki. Ni fa bana son rigima, dan ko Qur'ani zan dafa, na san baba ba zai taɓa yarda cewar ba ni ne na ɗaure mata gindi ba. Abu ne mawuyaci baba ya hana Faruk auren Jidda ya bai wani. Na san halin baba, tunda Faruk ya ce yana son Jidda, ni dama na kula ita ba ta son sa. To amma su baba fa ba ruwansu da ra'ayinta, tunda Faruk na son ta ai an gama. Wuya kike ganin za a yi? Anta Amina ta nisa can sai ta ce, in gaskiyar ka Abba, ni ya kamata in faɗa maka wani irin soji da take wa Mahmud, domin ni ke zaune da ita. Amma ka ƙyale ta kafin mu san mafita, tunda duk da budurwa ce ba aure aka ɗaura mata ba da Faruk.
Kuma sha'anin aure ba a zafafawa, ba a san waye mijinta a cikinsu ba. Ina ga dai gara a lallaɓa a rabu da kowa lafiya. Duk yadda kake son Faruk ya aure ta, in ba mijinta bane ba, ba yadda za a yi ai haka. Duk sanda take wa Mahmud, in ba matarsa bace, shi ma dole kaga an yi da Faruk ɗin. Amma mu hana ta kula Mahmud, idan auren kuma ya tabbata da shi, ya za mu ai za mu ji kunya. Shi ma ya kada baki ya ce, eh haka ne, gara abu komai a hankali, kuma ni ta burge ni ma yadda naga tana bi da al'amarin, ba ta nuna Faruk yayya kirikiri. Na tabbatar in auren akan sai faɗa ba za a ji kunya ba. Allah dai ya sa komai ya zo a sauƙaƙe, dan raba Jidda da Mahmud ba ƙaramin lamari bane ba. Tsallake 'yan matanci da wuya yake, kafin kaga an yi aure ba hatsaniya. Yaya ya ce to Allah ya sauwaƙe. Ina zauna gadin ɗin gidan Yaya Kabir kan kujera, ina shan iska. Yanayin garin yayi min daɗi. An yi ruwa ba mai yawa ba. Gari yayi sanyi, iska mai daɗi na kaɗawa. Ina sanye da wani material dark pink mai ratsin ash da baƙi. Na jingina sosai kan kujera ina karanta wani labari mai ban tausayi a wani littafi. Hankalina duk ya tafi kan labarin. Ba na jin motsin komai. Ƙamshin turaren Mahmud na ƙa'ida ya cika min hanci na. Na limshe ido ko tunaninsa ne ya sa na ji ƙamshin. Na ji an hura min iska a fuskata. Na buɗe ido a hankali da begensa cikin zuciyata yana yi min murmushi mai ban sha'awa. Ga medical glass ɗinsa nan na ƙa'ida, sannan manyan kaya ne a jikinsa, shadda ta zarce light brown. Na gaya min wani irin kyau. Na buɗe baki da mamaki na ce, la, yaushe ka iso dakta? Wallahi ni ko motsin ka ban ji ba. Ya mashi magazin ɗin da ke hannuna yana dubawa ya ce, wani labari ne haka ya ɗauke miki hankali? Na fi minti 5 a nan biki ɗago ba. Na ce, ina ba abin da zai hana ni jin tsayuwarka, ko minti guda ba kai ba, yanzu nan ka iso fa. Ai na ji ƙamshinka, kawai na tunanin ko tunaninka nake yi. Ya ce, sai dai kara kuma har wani ƙamshi gare ni na daban ban sani ba. Na ce, ƙwarai kuwa, a wajena komai naka daban ne. Ya ce, ni ma haka kike a gurina, babu wani bambanci masoyata. Na ce, ban san za ka zo ba, kashin mace ne. Ya ce, wallahi wata tafiyar gaggawa ce ta kama mu ni da Bello. To Bello tuni da yayi gaba, za mu je Lagos, daga can za mu wuce London, taron likitoci kan wata cuta da ta fito sabuwa kuma take watsuwa a duniya kamar wutar daji. Dan a san matakin da ya dace a ɗauka, zan je gurin ne sallama da inna, don wannan satin ban samu zuwa ba, daga can zan wuce. Ko kaɗan bana jure rashin ganin Mahmud na kwanaki. Babban farin ciki na a koda yaushe mu kasance tare. Na ce, to Allah ya bada sa, Allah ya dawo da ku lafiya. Ya ce, to ai biki ce yaushe zan dawo ba. Ni ina nan ina ta zulumin rabuwa da ke, ba na son tafiya nan da can, dan ta zame min dole ne. Shi yasa nake so a yi bikin mu da wuri. Kin ga duk inda za ni kafa ta kafar ki, kin ga sai na zama bi ta zaizai. Na ce, sha'anin yanayin aiki kenan, haka za ka daure ka tafi, domin tafiya idan za ka tafi kai ne da ita, amma in ka tafi ita ce da kai, sai na ta yiwu. Ya ce, to Allah ya sa dai na iya wani abin arziki, domin ba na ganin kyakkyawar fuskar taki mai ƙara min ƙarfin gwiwa. Na ce, haba haba dakta, ai likitoci ba a san su da gazawa ba. Ka sa ranka duk inda kake, zuciyata tana tare da kai, dan ni daidai da sakan ɗaya bana jin bana tare da kai, balle kwana. Ai ni abin alfahari ka zame min, domin kana ɗaya daga cikin manyan likitocin da aka zaɓa na duniya. Wannan abin alfahari ne, sai ka nuna cewa eh lallai ɗin kai na daban ne. Ka ba da gudunmawarka, ni kuma ina nan zan taya ka da addu'a. Cikin jin daɗin magana ta ya ce min, kai, na gode, ni sallama Jidda, kuma na baki amanar zuciyata. Ki riƙe alƙawari, kar ki bar kowa ya min ɓarna kafin na dawo. Na ce, kar ka damu, zuciyar Jidda taka ce, kai kaɗai ne ma. Ni ce ma zan ce na baka amanar kanka, ko kallo ban yarda ka yi wa wata ba. In kai kuma ka sani jikina zai gaya min, ba kuma zan yarda ba. Akwai takardar tuhuma mai ƙarfi da zaka amsa. Ya sunkuya yadda ake girmama sarakai ya ce, na amsa ranke daɗe. Daram, gabana ya faɗi yadda ya faru kake ce min kenan. Na yi shiru na kawar da tunanin na ce, kar kai dare dakta, tafiya ce fa a gabanka. Sai ya ce min, a'a, wai ba na ce daktan nan ya fita daga bakinki ba? Kin ma taɓa faɗar sunana kuwa? Na ce masa, a to ai ba faɗar sunan miji, sakayawa ake. Ya ce, to kin gama komai, tunda ke kira ni miji, tukwicin ki sai na dawo. Na raka shi mota, mun kusa rabuwa ya ce biki ji ba. Na leƙa sai ya ce, kawo hannunki ki ga wani abu. Na miƙa masa, ya dubi zobuna biyu da ke hannun.
Tsoro ya kama na ga na ya Faruk ya cire ya sa a hannunsa. Ya ce, baki bani abin tunawa ba, kin san cikin tura zan shiga, suna gani sun san ina da mata. Na ce, dakta, wannan fa da ka sa na mata ne, ko za ka sa wannan? Na ciro ɗayan. Ya ce, ni ma na matan ne, wannan nake so, ya fi miki kyau. Ni ma baki ga hannun nawa ya koma kamar naki ba? Na harare shi na ce, har da tsokana ko? Ya ce, a do da nawa ne? Ya ja mota yana ɗaga masa hannu. Na ce, da ya san me zoben da bai karɓa ba. Me zan ce wa yaya Faruk idan ya ga ɗan yatsa na babu wannan zobe? Saboda kwakwarsa na daina cirewa, duk sanda ya zo sai ya lura da hannuna. Dole na san abin yi kafin ya tambaya. Tafiyar Mahmud ta sa na san lalle ba ƙaramin misin ɗinsa na yi ba, na zauna kamar mara lafiya. Haka so yake da daɗi da wuya, sai yanzu nake sanin waɗannan abubuwan. Burina na auri Mahmud mu kasance tare ko da yaushe. In ya dawo zan ce ya turo iyayensa kawai, a yi wacce za a yi. Barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Mahmud na bugo waya in ya samu sarari da daddare mai ɗan yi hira da shi, yana faɗa min aiki suke yi wurjanjan. Yanzu sun shiga lab tun safe suna research, su dare suke fitowa. Amma alhamdulillahi da alama za a yi nasara, da ya masa fatan alkhairi. Ina tsaye a gaban katon hoton Mahmud da na mai da shi madubin dubawa ta, ina ganin kyakkyawan murmushinsa kamar a gabana yake. Antamina ta shigo ta dube ni ta ce, aikin kenan sarki mai dakta. To ina na mai gidana Faruk, san kanki yayi yawa fa. Na ce wannan ke ya kamata ki sa ba ni ba. Ta ce to anan zan zo na kafa sa tsakiya. Wa ya san mai rabo? Na ce dan Allah anti ki daina sawa gabana yana faɗuwa. Idan aka ce zan rabu da Mahmud ai na shiga uku. Anti ta ce a fara ma, ke dai ki ta addu'a a warware lafiya, sai ki fito ga Faruk ya zo. Na dafe kirjina na ce da gaske anti? Ta ce fito mana ki ga zahiri. Na ce kin ce masa ina nan? Ta ce to a ƙarya zan yi, ni ba ruwana duk inda ta faɗi sha ne. Na ce to Allah da na san zai zo ba zan dawo ba. Ta ce dan Allah ki daure, kar ki nuna masa komai, tausayi yake bani. A zaune na fita na same shi zaune riƙe da Aslam bebin anti yana masa wasa. Na ce yaya saukar yaushe baka ce min kana hanya ba? Ya ce in na ce ina hanya za ki zo tarbata ne Jidda? Ga baki ɗaya Jidda kin canja. Maganar ma rowa ta kike yi min. Na ce daga zuwanka za ka fara min da ƙorafi ko gaisa ma fa ba mai ba. Na daure na zauna muna yin hira. Ya ce kawo min ruwa Jidda, azumi ne ina cin abinci na fito. Kunya ta kama ni ganin ba haka ya kamata na tarbe shi ba. Da Mahmud ne abinci sai ya ture. Na ce yi haƙuri na sha'afa, murna ganin ka yasa ko ruwa ban kawo maka ba.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
To masu sauraro za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Ɗansu da Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta muce amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.